Allah ya sa albarka a ciki, Allah ya amfanar da shi wannan ilimi mai albarka. Wannan babban matsayi ne. Na biyu kuma, wato mu al'umma ce in an duba a duniya gaba ɗaya, arewacin Najeriya mun fi raunin basira a cikin talikan duniya. In ba haka ba, ya za a yi ku yi mulki shekaru da shekaru, amma 'ya'yanku na yawo suna bara? In ba haka ba, ya za a yi an ce matan da ke mutuwa wurin haihuwa mafi yawansu arewacin Najeriya ne? A cikin shekara wajen rabin miliyan mata ke mutuwa wurin haihuwa. Ba mu da asibiti, in akwai ba kayan aiki, in akwai ba ƙwararrun likitoci. Arzikin ƙasa, Allah ya ba mu ƙasa mai girma, mai faɗi, mai albarka, amma mun fi kowa talauci. Komai ka taba sai ka same mu baya. Wannan ya nuna akwai raunin basira. Ba imani nake magana ba, raunin basira da san ya dace. Sai mu zo mu yi ta musu, mu ta rikici akan abin da kamar yadda ake faɗa bai taka kara ya karya ba. Mu ta rikici, mu ta rigima, mu ta cece kuce akan abu wanda bai kai kama ba. Shi yasa muke gani ya kamata mu yi ma juna nasiha, mu san cewa fa muna da shugabanni, kuma muna da attajirai, kuma muna da malamai. In a cikin halin nan da muke ciki a yanzu ya zama wulaƙanta shugabanninmu za mu yi, to in ka gama zaginsu kuma ka zama maraye, kai kanka ka caka wa kanka wuƙa. In masu arzikinmu ma ba mu taimaka musu suka aikin alheri ba, ka caka wa kanka wuƙa. In malamanmu ka zazzage su, ka aibanta su, kun cuci kanku. Domin masu hankali a cikinku kun aibanta su, to me ya rage al'umma? Ba abin da ya rage, sai dai kawai a yi yanda ake so da ita. Yana da sauƙi shugaba ko attajiri ko malami, yana da sauƙi ka jefa shubuha game da shi, yana da sauƙi. Amma hanyar samun shugabanci, duk wanda ya zama shugaba a cikinku, ku tambaye shi hanyar da ya samu har ya zama shugaba. Duk wanda ya zama attajiri mai arziki, ku tambaye shi yanda ya zama attajirin nan. Haka malami wanda aka ba shi shaida aka ce gashi nan ga ijaza, malami ne, ku tambaye shi hanyar da ya bi ya zama wannan malami. Amma kai haka kawai, domin dai rashin basira, kuma zagi, kowa ya iya zagi, kowa ya iya zagi. Zagi ba sai an koya ba. Amma ilimi fa, business ka zama attajiri fa, mulki fa. To, shi za mu bari sufaha, rawafida, ruwaibida min al-ulama, min nas su zama sun karkatar da al'umma daga abin da yake shafi damu. Yanzu dai wannan al'umma an nufe ta da sharri tun daga waje, kuma duka abin da aka nufe mu da shi shine wannan shari'ar musuluncin nan da muke karatu a yanzu ɗin nan.
Ana so a soke ta, a barta, saboda haka za a ɓillo da uzuri da yawa wanda zai kawo su shigo ƙasar nan, su karkatar da mu daga shari'a Musulunci, kuma su haɗa mu faɗa. A nan gwamnan Zamfara, Alhaji His Excellency Shinkafi, a nan wurin muna kulle karatu, ya ce ya gane rikicin da yake faruwa a Zamfara ana buga kan mutane ne daga wa'yansu wurare. Duk mai hankali ya gane rikicin nan ƙulla shi aka yi. Mu da Allah ya ba mu taimako, muka ce ba mu son jita-jita, ba mu son ƙarerake na cikin intanet. Kamar yadda likita asibiti yake, ka zo ka ce mishi ina jin kaza, ina jin kaza, ina jin kaza, ina tsammani typhoid ne, ka gaya mishi, likita zai tattara bayananka ya ajiye typhoid ɗinka a gefe, sai ya yi bincike ya ga typhoid ne. Ba abin da ka ce mishi ba. Likita bincike yake yi, shi yasa ce kawo jini, kawo fitsari, kawo bayan gida, je ka ɗauki x-ray, je ka yi ultrasound. Duk me likita yake ƙoƙarin yi, yana ƙoƙarin ya gane me yake damunka, domin yana da muhimmanci kafin ya baka maganin ciwon ka sai ya san menene ke damunka. Ya za a yi kai maganin abu baka san me ke damu ba? Sannan kuma komai yana da nashi magani, komai yana da nashi magani. In an gane ciwon da ke damun ka, sai kuma a wurin ba da magani, kai mara lafiya ka ce ga wanda nake so, ga wanda ban so, ga wanda nake so, ga wanda ban so, ba warkewa kake son yi ba. Likita ne zai ce maka ga maganin, ga maganin. Mu dan yanke wani shakka da kuɗin nan ɗalibai muka tashi muka shiga daji, muka ce bari mu yi ido da ido da mutane nan da ke kama mutane, suna garkuwa da su, suna karɓar kuɗi. Mu yi ido da ido da su, mu tambaye su me yasa, tare da bindigoginsu. Sannan kuma mu kira su cewa su zo a zauna a bar wannan ta'addanci. Suka ce sun yadda za su zo, za su tattaro kacallolinsu, zo za su haɗu, kuma su zo su haɗu, kuma su jira mu, kuma mu zo, kuma su amaye abin da ke damun su, ga abin da za a yi maslahar shi. Mu da muka yi wannan, mu zo mu gaya ma jama'a ga abin da zake mun ka gane daga cikin wannan al'amarin, sa ce a'a, wanda yana zaune cikin gidan shi ya kasa fita, ba zai iya fita ba, wai in yi magana, wai ko yi magana ta shine gaskiya, shine mai gaskiya. Mu ce muku ga hanyar da ake fita, ku ce a'a, maganan wani wanda bai yi ba shi ke yake abun nan, dan dai kawai hayaniya da kuma kamar da nace rashin basira. Al'ummar nan ba ta da basira. Abin da muka gane, kamar abin da ya faru wannan satin ne a ƙasar Numan, ƙabilu biyu ke faɗa ko? Dukansu wani addini gare su? Sun kashe juna ko ba su kashe ba?
Nan ba za a ce ana kashe Kirista ba, domin Kirista ne ya kashe Kirista, ko? Amma inda zai faru a Plateau ko a Benue ko Southern Kaduna, za a ce ga musulmi can na mai kashe Kirista, a zuwa nuna maka ga wayanda suka ciwo, amma ba za a duba ɓangaren musulmin da aka kashe ba. Za a nuna maka ɓangaren musulmin da aka kashe ba, kuma ana kashe su. In ya faru a Zamfara kuma, tsakanin makiyaya ne da manoma. Suwaye askarawan manoma? Su ne 'yan sa kai. Su aka ba su makamai, ku shiga ku yi maganin makiyaya. Tun makiyaya na musamman makamai ba, su ma suka ɗauki makami, su kuma su yi maganin 'yan sa kai. A kai wa rugarsu yaƙi, su kuma su kai ma ƙauye yaƙi. A kama wannan a kasuwa a yanka, su ma su rama. Na ji ƙasar Zuru, na haɗu da marigayi sarkin Zuru, Major General Sani Sami, kuma ya tara majalisar shi cewa in an gama Fulatani a cikin mota za a saukar da shi a yanka. Sarkin ya ce mun, eh, ya faru haka, amma ya yaƙi abu an bari. Kuma ya ce shi bai da matsalan ƙabilanci, shi kan shi matan shi ma Fulani ne, saboda haka zai ce ya kyamaci al'umma. Wai shin a cikin Najeriya nan akwai wanda zai ɗauka Kur'ani ya ɗaga sama ya rantse da Allah cewa mutanen da ke dajin nan ba a zaluntar su? Akwai wanda zai wani rantsuwa? Shi yasa suka ɗauki makami. Saboda haka da muka je muka ce musu, to ku bari za a yi muku magani, suka ce to gashi. Sun yadda. Nan take na ce musu zan je in ga shugaban ƙasa game da wannan matsalan. Shugaban ƙasan da ba mu iya gani ba kenan. Sai dai kashe su, sai jirage jefa musu bom. Nan Tudun Biri mutane na maulidi, da yara da ƙanana da manya, wurin yaƙin 'yan ta'adda aka jefa bom a garin, ya kashe wajen mutum 100. Wannan jefa bom da aka yi a Tudun Biri, da ruga ce ta wayannan makiyaya, ba wanda zai yi magana. Amma kuma al'umma za ta ji haka, kasan ta ina? In kai kuma suka kai su ma hari, wata rana suka kashe mutane 100. To muna zaune muna karatun nan, muna da hankali, sai mu zauna mu naɗa hannu mu jira wani ne zai kawo muna maganin wannan abu? Wannan babban kuskure ne. Shi yasa muka shiga muka ce to bari mu je mu duba. Communal clash ne, communal. Al'umma biyu ne ke yaƙi. Sannan manya-manyan soja an yi conference, sun fito sun faɗa ƙarara duniya, in al'umma biyu ke faɗa fa, mu iyakanmu 25% za mu iya tsayar da faɗan nan. Soja sun faɗa 25%. Kai, yau federal government colleges wajen 40 da wani abu duk kulle suke, tun daga Sokoto, Nijar, haka je Adamawa, duk kulle suke. Duk wayannan kana son ka ce mun duka sojojin Najeriya da 'yan sanda za su iya tsare su? To al'ummar da kowane jiha akwai su, kuma kowane jiha za su iya tada rigima. Kai kana nan cikin gidanka, wai ka ce a'a, wai sai dai a murƙushe su da ƙarfi. Masu murƙushe wannan suka ce ba za mu iya ba, ku je ku yi sulhu da su.
A'a, na ɗaya, ɗanka bai soja, ɗanka bai ɗan sanda, ɗanka ba ƴaƴan ku ake kashewa ba. Kana so a ji a kashe ƴaƴan wayansu. Ina mamaki irin dakikancin da Allah ya mana cikin wannan ƙasa. An samu mafita, su ce a'a. Abin da ke faruwa Zamfara, da muka shiga nan Jaji, maki masu suka ce za su sallamar da makamansu, su ba ma ne masu ne suka ce ku zo zan sallamar da makamai. Mutanen Zamfara suka ji gwamna ya sa a kira mu, don Allah ka zo a taya su a yi masu ma wayannan magana kuma a ƙarfafa su a yi zaman lafiya. To me laifin gwamna? Shi jinin mutane ke hannun shi. A ni hukuncin yana hannun Allah, amma hukuncin shi ne. Muka shiga muka haɗu da su, su kowa ya amayo abin da yake faɗuwa. Me laifi? Yanzu gwamnan Katsina ya fito shi ma ya ce in dai abin da zai kawo ba za a zubar da jinin ɗan adam ba, shi yana bayan shi. Ko ba haka ce ba? To shine shugabanci. Amma ba za ka iya abu ba kuma sai dai saboda haka duk mutumin da ke daji don ƙabilanci zai je ƙauye ya kashe mutane, hukuncin shi daidai yake. Duk mutumin da ke gari an ce mishi wannan yaƙin ƙabilanci ne, ka ce a'a ka a yi sulhu sai dai an kashe su, ba ku da bambanci a gaban Allah. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alqatil maqtul fi nar. Aka ce wa ma balul maqtul, ya shi wanda aka kashe fa? Yace shi ma harisun ala an yaqtula sahibahu, yana so shi ma kashe me? An ce muku musulmai na yaki, ka ce ba musulmai ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sulhu Hudaybiyya da wayayi mushrikai. Me laifin mushrikai nan? Sun tsare masallacin Allah, sun sa gumaka. Kuma Allah ya gaya mana wal fitnatu ashaddu min al qatl. Wannan fitinan rashin sanin Allah da rashin bambanta shirki da addini ya fi tsanani akan kisa. Abinda mushrikan Quraysh suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi tsanani akan duk abin da 'yan daji suke yi, ya fi tsanani, domin wannan na dukiya ne, da wannan kisa ne. Wal fitnatu ashaddu min al qatl. Amma duk da haka manzon Allah sai da ya mai da su, ya yi sulhu. Da mutane sun karkato sun ce a yi sulhu, sun karkato sun ce suka ce aka yi sulhu da su, wai ba su da amana. Kai kana da amana? Saboda haka a yanzu dai mafi yawan mutanen gari sun yadda a yi sulhu, kuma gwamnati ta karkato tana so a yi sulhu. Kuma akwai wani abu da shugaban ƙasa ya magana wannan Talatar nan da ta wuce a rediyo a cikin mitin na ministoci, ya ce duk inda aka keɓe don kiwo, grazing reserve duka, ya ce a dawo da shi a yi inda za ka girki shanu. Wannan ba zai raba faɗa ba? To kun ji wannan labari? Ba ku ji ba? An ɗauki hanyar gyara. Kuma insha Allah in kun lura abubuwan nan sun rage, ko ba suna ragewa ba? To amma duk da haka wa'yansu sai dai fitina, sai dai fitina, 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 fitina. Ƙabilanci ya shiga. Allah shirya da mu, Allah ya nuna mana mafita. Saboda haka masu kiran a yi yaƙin nan su ji tsoron Allah. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa'lamu anna Allah shadidul iqab. Wallahi baka ka nemi yaƙi, baka san da yaƙi yake ba. Sannan kuma a tura 'ya'yan wasu su mutu, su mutu dan kai. Sannan an baka me kake mama musuluncin da ma za a ji a mutu dan kai? Allah shirya da mu. To wannan babi na huɗu ko Kitabul Hudud.
Babu ja'a fil muqtasaba, abunda yake hukunce hukuncen da suka zo, hadisan da suka zo game da macen da aka mata fyaɗe. Shine qala Malik: al'amru indana fil mar'ati tujadu hamilan. Al'amarin da ke wurin mu a Madina shine mal Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a zo ana neman fatawa, ba za su samu malami kamar shi ba a Madina. Kuma ya nuna abu biyu, shi kanshi malamin da kuma ilimin Madina. To al'amru alladhi inda, wato al'amarin da ke wurin mu fil mar'a, mace ce tujad hamilan, za a same ta tana da ciki, ba aure ba kowa, kuma ga ciki. Wala zawja laha, ba miji gare ta. Fataqulu qad istukriht. In an ce ya kicin wannan, ta ce wallahi an tilasta mun ne. Aw taqul tazawwajt, ko ta ce ta yi aure. Inna zalika la yuqbalu minha, ba za a yarda da wannan uzuri ba cewa an miki fyaɗe ko kin yi aure. Wa innaha yuqamu alaiha alhadd, za a yi mata haddi. Amma me? Illa an yakuna laha ala madda'at min an-nikahi bayyina. Sai dai in tana da wannan ikirarin da ta yi cewa ta yi aure, tana da bayyana, ce a'a ga waliyi na, a'a ga shaidu guda biyu. In ta nuna dalilin aurenta, sai ce a'a, babu haddi a kanki. Aw ala annaha istukrihat, ko ta nuna wani abu da zai nuna lalle an mata fyaɗe ne. Aw jaa tadma, ko ta zo ga ta nan jini na zuwa mata, kusan wurin fyaɗe suna yin jini. In kanat bikran, in ta kasance budurwa ce wadda bata aure ba, aka fyaɗe, aka mata fyaɗe kuma jini na zuba. Aw istaghathat hatta utiyat, in kuma budurwa bace wadda yake ta taɓa aure ko wani abu, ta zo istighatha tana neman taimako, hatta utiyat, har a zo a same ta tana ihu. Wato mace kada ya ta yarda kawai wani katon banza ya zo ya mata iktisab ba tare da ta nuna wani abu na hanawa ba. Ta zo tana neman taimako ko wa hiya ala zalika alhal, a same ta a cikin irin wannan hali, sace in ta ciki to wannan na ciki ne. Aw ma ashbaha hadha min al'amr, ko abin da ya kama da irin wannan na al'amari, allazi tablughu fihi fadihatu nafsiha. In dai kaga mace har ta zo ta tona asirin kanta, fadahat nafsaha, ta tona asirin kanta cewa an mata fyaɗe da irin wani hali wanda ya nuna lalle an tilasta ta, domin mace yawanci tana son sutura. In har kaga ta zo da irin wannan tana kuka tana wane ya fyaɗe, ya mun fyaɗe, ba ta jin kunya, to ya mata. Domin asalin mace ta me? Kunya. To in ta zo ki cewa wane yana mun kaza ko wane na son kaza, to wannan karina ce da za a yi da ita, domin mace ba ta so a santa da shi. Fa in lam ta'ti bi shay'in min hadha, to in bata zo da duk wani abu daga wanda aka ambata ba, uqima alaiha al-had, sai a mata haddi don cikin da ta yi. Walam yuqbal minha madda'at min zalika, kuma za ta taɓa yarda da abin da take ƙarin cewa an mata ba, ba tilasta ta ba, domin kawai zaki zo mutum ya yi amfani da ya yi ɓarna da ke, sannan kuma kawai lafiya lau, sai an ga ciki suke ce a wallahi ya tilasta mun ne, ba za a yarda ba. Ina alamun tilastawa lokacin da ya miki? Ko ki ce a dama mun yi aure, ina alamun auren? Shi yasa kun ga shi auren sirri shari'a ba ruwanta da shi. La nikaha illa bi waliyin wa shahidai adalin. Mutum bai auren sirri ba wanda ya sani, domin bambancin zina da auren halal shine ilani, a gaya ma jama'a wane ya auri wance. To duk babu wannan. In ta zo da ciki, to nan za a mata haddi. In ta kasance ta taɓa aure, a jefe ta. In ba ta taɓa aure ba, a mata bulala. Qala Malik: wal muktasaba, wadda ake mafyaɗe, la tunkahu hatta tastabri wa nafsaha bi thalath hiyad. To duk wacce da aka mata fyaɗe, za a ce ba za ta yi aure ba sai ta yi idda na istibra'i, idda guda uku, tsarki uku. Wato ta yi haila, ta yi tsarki, ta yi haila, ta yi tsarki, ta yi haila, ta sake tsarki. To in ta irin wannan na uku, to insha Allah wannan ne za ka karɓe shi. Qala fa in irtabat min haidatiha, in kuma ya zama tana ta shakka hailanta, bata iya sanin haila ba, ba ta zuwa ko Ba ta da tsayuwa in ta samu irin wannan, falatan kiho hatta tastabaya nafsaha min tilka riba. Ba za ta yi aure ba sai ta wato warkar da kanta daga wannan shakka da take yi, wato cewa ta yi istibra'i babu ciki a gare ta. Macen da yake ba ta iya sanin ana shakkan ta yi jini ba ta yi jini ba, ko takan ɗauki shekara ba ta yi jini ba, to wannan sai ta yi wannan istibra'i, an tabbata babu ɗa a cikinta kafin ta aure, domin ba a son mace ta ɗauki ɗan shege, tunda tilasta ka yi kuma ta zo ta auri wani mutum a haifar mishi. To a babul haddi fil qadhfi wan nafi wat ta'rid, wannan babi haddi da ake yi game da qazf, mutum ya fama wani ƙaryan cewa ya yi zina, shine qazf. Awin nafi, ko kuma mutum ya kore ma wani uba, ka kore ma mutum uba, kaga ka tuhume shi da ɗan menene, ɗan zina. Wata ta'rid, ta'rid kuma ka gitta maganar da kaman shagube ko wani habaici a cikin maganar ka za a fahimci kana so ka ce shi ɗan zina ne. To ko shi ma ana yi ma mutum wannan babin haddi. Shine hadisi na da 1508. Haddathani Malik an Abi Zinad annahu qala jalad Umar bin Abdul Aziz, Umar bin Abdul Aziz ya wato ya sa amma abdan, ya sa amma bawa bulala fi firyati 80, domin kyaga ma wani zina da yayi, ƙaryan gama kyaga ma wani zina da yayi 80, an mishi bulala 80. Qala Abu Zinad, Abu Zinad ya ce fa sa'altu Abdullah bin Amir bin Rabi'a, sai na tambayi Abdullah bin Amir bin Rabi'a an zalika, game da wannan hukuncin Umar bin Abdul Aziz. Fa qala adraktu Umar bin Khattab, shi Abdullah bin Ibn Amir ya ce ai na riske Umar, domin tabi'i ne, wa Uthman bin Affan, da zamanin Uthman bin Affan, wal khulafa, da kuma khulafa halum majarra, ga sunan wani bayan wani, duk na samu wayannan khulafa din. Fama ra'aytu ahadan jalada 'abdan fi firyatin akthara min 40. Ban ga cikin wayannan dukan khulafa ɗin nan ba wanda ya ma wani bulala dan kasafi fiye da ta wuce 40. Kun ga ta saba da Umar bin Abdul Aziz ko? Umar bin Abdul Aziz ya ce ai 80, wato da Allah ya ce fajluduhum 80 jalda, yana ɗauka shi bawa da ɗa. Su kuma sun ce a'a, hukuncin bawa daban, rabin hukuncin ɗa ne. Kun ga nan an samu saɓanin hukunci. Saboda haka in an samu saɓanin hukunci kuma kowa yana da mariƙa a cikin shari'ar da kai da su sun yadda, domin dukan su biyu sun yarda da Qur'ani ko? Wancan kawai ya ce a'a, wannan aya am ta game bawa da ɗa, Umar bin Abdulaziz. Umar bin Khattab da sauransu su kuma suna ce a'a, wannan aya ana nufin ‘ya'ya ne, amma in bawa ne to suna da rabi, fa'alaihinna nisfu ma alal muhsanati min al'azab, domin bayi suna da rabin azaban ya. A kan sai suka ce wannan aya khas ce ga wanda yake ‘ya'ya, amma in bawa ne za a mishi rabin hukuma. Ba matsala, kowa ya tafi akan mazhabin shi. Ba su soki Umar bin Khattab, Umar bin Abdulaziz ba ce ya kai haka. Shi kuma ya san da wayannan hukuncin wayannan mutane, shi kuma ya bi a wannan hukuncin shi. Amma kowa yana da abin da ya riƙe. Shi yasa in kowa yana da abin da ya riƙe, ba a kafirta shi, ba a fasikantar da shi. Akan halin da muka shiga ciki yanzu, in ba ka yin abin mutum shi kenan sai mai da kai fasiki. In dai akwai nassin da kai kaya da shi nassi ne, shi ma nassi ne. Amma in mutum ya zo maka, ka zo maka ce qala Allah qala rasul, shi kuma ya ce a'a na yi mafalki. Ka yarda da mafalki? A to wannan a'a, wannan ba za a yarda da shi ba. Ba wai kowane bambanci ake yarda da shi ba. Ba kowane bambanci ake yarda da shi ba. Amma bambancin da kowa ya yarda hujja ce, kowa ya yarda Qur'ani hujja, kowa ya yarda sunna hujja, kowa ya yarda qiyas hujja, kowa ya yarda kuma ijma'i qissa hujja.
To duk wanda ya zo maka da wani abu cikin wayan abubuwan da aka yarda da su duka, to bai kamata ka fasikantar da shi, ka wofintar da shi, kuma ka rabu da shi ba. Domin kusan wani abu, wallahi, raba al'umma Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bayan shirki, bayan shirki, ba abinda manzo Allah alaihi salatu wasallam ya yi tsanani kamar wanda zai zo ya raba mishi al'umma. Kai, waye zai so kana zaune lafiya da iyalinka da 'ya'yanka, wani shaidani ya shigo ya raba ka da iyalinka? Waye zai ya raba maka gida, zaka ji daɗi shi? Da haka duk wanda ya raba al'umma Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi yasa ka guji wani abu da zaka yi da za ta raba ta. Amma in ta rabu domin ƙin shi da ƙin bin shi, to wannan ba rabuwan al'umma ba ne. Ka shigo da wani abu cikin al'umma wanda yake annabi ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa me, annabi ya ce ayi ba, ka shigo da shi, ba da hujja Qur'ani, bai da hujja sunna, ba ijma'i, ba qiyasi, kawai ka shigo da shi kuma ka raba al'umma, to wannan kai ka shiga uku. Na ɗaya, aikin da kai ba lada. Na biyu kuma, ran tashin kiyama ko kallon manzo ba ka iya yi kallon shi, domin mala'iku za su zo su hana su shan ruwan kautsar. Sun tsallake sirati fa don suna da la ilaha illallah, sun tsallake sirat. An zo shan tafki, sai a kuma jawo su a ce su wani 'yan wuta ne. Me sababin su? Sun canja addini. Duk masu canja addini ko su ba addini baƙin fenti, su kuma khawarij. Me yasa manzo Allah alaihi salatu wasalam a cikin duniya inda akwai mutanen da da za a bar shi zai narkake ya kashe su gaba ɗaya kakaf, su ne khawarij da sunan musulunci. Manzo Allah ya ce in kun ga sallar su sai kun rena taku. Sahabbai ke gayawa, sun fi sahabbai ibada, amma suna fita daga musulunci. Hadisan da in an tattara su duka na khawarij, me suke? Suna kashe musulmai, kashe musulmai. Shi yasa Usama bin Zaid da fitina ta zo tsakanin sahabbai, aka bashi takobi, aka ce ma Ali bin baya, ya ce a'a, ba zai yi ba. Domin ya ce da wa zaka yaƙe ce? Da ƴan uwanka musulmai. Ya ce ni ba ruwana. Domin shi Usama bin Zaid ɗin nan yayi wata nadama, ya ce yayi fatan ma lokacin da ya wannan laifi ba a haife shi ba ko ma bai musulunta ba. An je yaƙi wata ƙabila Juhaina, shi da wani Ansari sai suka bi wani mutum. Bayan an galaba su fa, suka bi wani mutum cikin su yana gudu yana la ilaha illallah, la ilaha illallah, kawai sai jefa mishi takobi ya mashi ya kashe shi. Da labari ya zo ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a qataltahu wa huwa yaqul la ilaha illallah, ka kashe shi na la ilaha illallah. Ya ce muta'awwidh, wa yana nema a tsare, yana so ya tsare kanshi da wannan kalma ne. Annabi ya yi hushi ƙwarai da gaske da Usama yadda yake son shi. Shi yasa takobi tsakanin masu la ilaha illallah fasadi ne, barna ne. Mai gaskiya shine wanda zai ce ku zo a yi sulhu. Duk lokacin da musulmi biyu, kamar yanzu abin da ke faruwa a Sudan, mai gaskiya shine zai ce ya ikhwa, ku bari yaƙi, ba wanda zai zo ya ce a wancan 'yan ta'adda ba ne. Yaƙin da ke Syria, yaƙin da ke ina yake da suna, duk wuraren da ake yaƙi musulmi, barin shi su ne masu gaskiya. Yaƙin da ake da makiyaya da mutanen gari 'yan sa kai, wanda ya ce a bari a zo a zauna ya sulhu shi ke kan gaskiya. Ku sani. Domin wasu ce ina ne ka gani aka ce wai ana sulhu da 'yan ta'adda. To ɗan ta'addan a ta'arifin wa? Kai kana ganin shi ɗan ta'adda, shi yana ganin ka ɗan ta'adda. Yanda kake ganin shi nan haka yake ne ganin ka. Yana sallah masallaci an kashe su, sun je masallaci su ma na sallah sun kashe. Sai mutum wani mai hankali zai ce ku bar faɗa, Sai wani ya ce, waye ce ana sulhu da 'yan ta'adda? Waye? Ina ne aka ce ba sulhu in musulmi biyu suna faɗa? Ko za ka iya cire musu kalmar la ilaha illallah da ke bakin su? Ko ba musulmai ba ne? Shi yasa mu dawo da hankalinmu, wannan malaman da suke hayaniya don Allah su bari. In kuma mutum yana ji yaƙi yake so, gashi na an yi askarawan Zamfarawa, ko ba yi ba? Ka je ka yanki fam ka shiga. Ka daina surutu, ka shiga, yanki fam ka shiga kawai, ka shiga daji. Amma ka zo kana hayaniya cikin al'umma, ana ƙoƙarin lallashin al'umma su bari faɗa. Wannan fa ba kawai musulmai ba, haka kamar kafiran nan da suke yaƙi su ma ya kamata a shiga a me lallaba su, suna faɗin ƙasa ne. Gwamnati ta zo ta ce to ku Birom ko ku Bachama, ga iyaka daga nan an muku layi zuwa can, ko Tibi ga ku kuma ga muku layi. Hukuma ta shiga ta raba. A Ingila, Ireland da Ingila suna ta yaƙi, bama bamai 'yan Ireland suke sa a cikin London, sa kai katanga aka raba. Catholic ne da Protestants ke yaƙi, Catholic da Protestants suke yaƙi, aka sa katanga aka raba su. Yanzu an yi sulhu, sun samu mai zaman lafiya. Wai mu a ce ba za mu yi sulhu ba, abinda wallahi inda za a yi sulhun nan, ƙasa za ka je ta tsit, kowa ya koma aikin shi, hukuma ta kawo a yi ma wa'annan hanyar su, a yi ma wannan hanyar su, kuma dukan suna da amfani. Allah shirya da mu. Amin.
Wannan auren sirrin nan.
Eh.
Yadda muka ɗauki auren sirrin mu a nan, wani ne zai tashi wani gari, ya nemi mace a can ya aure ta, za a tara mutane da yawa kuma a masallaci a ɗaura auren.
A can garin?
Eh, amma nan wajen iyalan shi da wasu ɗan uwan shi ba su sani ba.
A'a, ai wannan ba sirri ba ne. Ba dai wani ya ji ba a can garin?
Can inda yake, amma ƴaƴan shi da matan shi na nan ba su san cewa yana da wata mata a wani gari.
Kuma a cikin masallaci aka yi a wancan garin?
Can garin ba haka.
Amma labarin bai zo mai ba? A'a, yana yiwuwa yanzu
Ana yi mana.
mutum ya je wani wuri a mai aure a cikin masallaci, a ce wane ya auri wane.
Daga shi sai wani aminin shi guda ɗaya.
Amma yana da hujja a can, to yana da bayyana. Wannan ba sirri ba ne, yana da bayyana. Eh, yana da bayyana. Eh.
Haka ya faru, ba duk da bayan auren a yi haihu yara a samu ba a sani ba iyalan, sai da yanzu suka zo ban gane, sai ga ta zo ta ce matar shi rasa shi.
A'a, ba shaidu?
Ba shi.
Ba takardar aure?
Ba da aka kai
Babu limamai da za su ba da shaida, san babu wani adili da zai ce ya a to irin wannan ba ta da bayyana. A wannan ba ta da bayyana, ba za a yadda ba, ba haka ba. In ma wani abu in ta zo da ciki, to sai a mata hukuma, tunda ba bayyana. A ba gado. Yanzu ana maganar tuhumar ta da zina.
Wannan idan an zo zai iya zuwa da wasu mutane daga can su ba da shaida.
Adilai, adilai.
Eh, amma a lokacin ne iyalan shi suka sani.
A to ga ya zo da bayyana kenan. Wato kullum mutum ya zo da shaidu da dalili, sai a yanke mai hukuncin abin da ya zo da dalili shi. Eh.
Ayan nan da muka karanta yanzu, wata malam wanda ke magana ta.
Eh.
Allah shiga ta malam. Idan aya ta zo a
Eh.
Allah shiga ta malam, a wannan sai aka haɗe ta, aka yi mata gaba ɗaya hukunci. To a kowace aya ne in ta zo am ana iya haɗewa gaba ɗaya a yi wannan hukunci, ko a wannan aya ne kawai?
Ha, kowace aya, kullu amun makhsus.
Na'am.
Duk aya da ta zo am, akwai abin da aka keɓe ban da shi a ciki.
Yawwa.
Saboda haka sai an ji an nemi muhassis, malamai za su yi bincike su ce to wannan aya da ta zo ta shafe komai, menene ya fita daga cikin wannan hukunci? Malamai ne za su yi bincike. Eh. To hadisi na 1509 ko? حدثني مالك عن زريق بن حكيم الأيلي أن رجلا يقال له مصباح. Wannan Zuraiq, Malik ya rawaito daga gare shi, yace wani mutum ne ya zo ana kiran shi Misbah.
Ista'ana ibnahu, ista'ana ibnan lahu, wato ista'ana ya je kira, ya nemo taimako, yana neman taimako wani yaron shi, ya kira shi wato ya zo ya taimaka mishi. Fa ka'annahu istabta'ahu, yaron kuma maimakon ya zo da wuri sai ya zo, wato bai zo da sauri ba. Saboda haka shi wannan mutumin da ya kira yaron shi, shi Misbah ɗin nan, da yake yaron bai zo mishi da sauri ba, falamma ja'ahu, lokacin da yaron zo, qala lahu ya zanin, don hushin ya na kira ka kuma baka zo da wuri ba, ya mazinaci, ya gaya wa ɗan shi. Qala Zuraiq, shi Zuraiq ɗin ne ya ce, shi mai riwaya, fasta'dani alaihi, ista'dani intasara bi, sai ya nemi in taimake shi akan wato mahaifin shi da kira shi mazinaci, wato mahaifin shi kenan ya jefe shi da kazafi, ya kazafa, ya mai kazaf, sai nemi in taimake shi akan shi. Falamma aratu ajladahu, to da na yi niyan cewa to tunda ya maka kazafi bari mai bulala. Qala ibnuhu, da ya ga hukuncin cewa za a ma dan shi, za a ma mahaifin shi bulala dan ya kira shi mazinaci, sai yaron kuma ya canja ya ce wallahi la in jalattahu la abu anna ala nafsi, la abu anna ala nafsi bizina. Ya ce wallahi in dai ka dake shi to lalle zan bayyana kaina a kaina cewa na yi zina. In ya so ya zama ba ƙarya uba na yi ba, ni na yi zina, sai dai ni a mun haddi. Bai so ma uban shi haddi da ikirarin zina. Falamma qala zalika ashkala ala amrihi, da ya faɗi wannan magana shi Zuraiq ɗin sai ya zama al'amarin ya cuɗanye mishi. Ga uba ya yi ƙazafi, da ya niyyar yi haddin Allah ya mai bulala, sai kuma ɗa ya zo ya canja ya ce in dai ka mai bulala zan ce na yi zinan. Sai samu ruɗani a wannan hukunci ya zai yi. Fakatabtu fihi ila Umar bin Abdulaziz. Shi Zuraiqin sai ce sai na rubuta Umar bin Abdulaziz, wa huwa alwali yawma idhin, lokacin shine wato gwamna. Azkuru lahu zalika, ina bashi labarin abin da ya faru. Fa kataba ilayya, sai shi Umar din bin Abdulaziz ya rubuto mu jawabi an ajiz afwahu, ka aiwatar da yafewan shi, domin yaron da ya ce in kada ki mahaifina to zai yi kirari na yi zina. Kaga wato yana nufin na yafe ma mahaifin shi, sai ce to ka aiwatar da wannan afuwan yaron shi, wato kakka da ki uban. Qala Zuraiq wa katabtu ila Umar bin Abdul Aziz aidan, haka nan na rubuta mishi, ara'aita rajulan iftara alaihi uftiri alaihi, shin kana ganin mutum ne aka makaryan cewa yayi zina, aw ala abawaihi, ko akan uwayen shi guda biyu, wa kad halaka, alhali uwayen biyu sun halaka, sun mutu, aw ahaduhuma, ko ɗayan su. Qala fa kataba ilayya Umar, sai Umar bin Abdul Aziz ya rubuto min, in afa fa ajiz afwahu fi nafsihi, in mutum ya yafe to ka aiwatar da yafewar akan kanshi. Wa nifturiya, in aka mutum ƙarya ala abawaihi ko akan uwayen shi biyu, wa qad halaka, kuma alhali sun halaka, wa ahaduhuma, ko ɗayan su, fa khudhahu bi kitabillah, to wannan ka riƙe shi da littafin Allah, illa an yurida sitran, sai dai yana neman a suturta. Wato nan in mutum yayi afuwa da ƙazafi ana yarda. Nan Hakim, in baka san mas'ala ba ka rubuta ma man huwa a'lam minka, ka tambayi wanda fi ka sani. In baka sani ba ka tambayi hukuncin wanda ya fi ka sani. To mu yanzu a wannan zamani Allah ya ba da sauƙin al'amari. Shin akwai wanda ya fi magabatan mu sanin hukuncin Allah? Babu. Ashe in matsala ta zo maka baka san hukuncinta ba, waye ya fi cancanta ka nemi hukuncin wurin shi? Wurin salaf, magabata. To magabatan ne iliminsu ya zo mana akan mazhabobi ne guda huɗu wanda aka yarda da su, kamar yadda ƙira'a ta zo muna, ƙira'a wajen ashara mutawatira, kamar yadda hadisai sahihai wanda ingantattu ya zo muna ta wurin a'immatul hadith, haka fahimta fiqihun shi ma ya zo muna ala arba'a mazahib. Saboda haka shi yasa mutane kamar Ibn Abi Zaid yake cewa to Iltizam da mazhab ya zama wajibi a wannan zamani. Domin yau in ka ce ga Kur'ani ga hadisi kawai, malaman yanzu na zamanin nan ku ɗauko hukunci, za su yi adalci? Yau akwai wata ƙasa in ka je ka tambaye shin a yinka sayar da giya a ƙasan nan halal ne ko haram, jiya za a ce haramun ne, amma yau za a ce maka me? Ko ba haka ba? Haɗa maza da mata suna rawa suna abun nan, jiya haram, yau me? Yau halal. Ko? Abin da ke ƙoƙarin na muku, ba malamai a duniya yanzu da za ku yarda da su, babu su. Ba makawa sai ka koma me? Na magabata. Magabatan kuma sai ka biyo hanyar da ta biyo mutawatiran, ba kuma hanyar ilimin magabata wanda yake mutawatiri ne babu shakka sai wayannan al'a'immatul arba'a. In ba su ba, ba wata hanya. Bari in ba ku misali, zawajul mut'a. Mutum ya keɓe da mace ce zan aure ki zuwa ɗan lokaci kaza. In ka ce al'immatul arba'a me hukuncin sa, su ce dukkan su me? Haram ne. Amma in kana bincike littattafan ka nan, ka duba can, ka duba can, zaka ga wani yana cewa me? Kaga ka bi son zuciyarka. Shi yasa mun zo zamanin da abin da da ba wajibi ba ne yanzu ya zama wajibi. Kaman a da yanzu kamar su Malik, ba za ka ce Warshi ko Hafs yake yi ba, don lokacin ba Warshi ba Hafs. Kun fahimta? Amma yau in dai Kur'ani za ka karanta, dole sai ka karanta da wayannan ɗaya kira'o'in nan guda bakwai dole. So abin da yake ba wajibi a lokacin su ba, amma mu a wannan zamani ya zama me? Shine wani cikin masu idiyayin salafiya yake cewa, to in kun ce mu bi Malik, mu bi Abu Hanifa, mu Shafi'i, to su sahabbai wace mazhab suke bi? Kuma kwaje suna faɗa ka an san da za su ba su ce to mun ji yanzu dai za ka karanta Qur'ani ko dai ka karanta Hafs ko Warsh wanda suka fi inganta akan sauran. To su sahabbai Hafs suke ko Warsh? Ka tambaye shi, ka ce in ka bani ansa zan baka ansa. Haka ya zo muna, kuma abin da ya zo maka shine Allah zai tambaye ka, wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum, shine abin da yafi kyawu da ya zo maka, shine za maka hisabi ranar tashin kiyama. Saboda haka mu kayyade kanmu haka, shi zai ƙara haɗa kan malamai, shi zai haɗa fatawa ta zama ɗaya, kuma alƙalai shine zai ba su sauƙin yanke hukunci a kotu. Allah shirya da mu.
A cikin a'imma ɗin nan arba'a, wane ne ya wannan magana cewa idza sahha hadis fa huwa mazhabi?
Ana ruwaitowa daga Shafi'i.
Shafi'i.
Shafi'i idza thabata al-hadith fa huwa madhhabi. Ay wa alaikum salam. Eh?
Na different juice, natural juice da yogurt da brown. To akwai wani waje da suka nema da mu fara ba su kaya. To matsalar wajen biya suke siya. To har mun je sun ba mu stock, sun ba mu space da za mu sa fridge mu nan, kuma stock ɗin su na sai da giya. To malam, abin ya shiga cikin wani ɓangaren.
Kanti ne ke sayar da giya. Shine suka neme su kai masu supply.
Ba mu supply
Ya sa rumfa. Yana sai da kayan ruwa ne, yana yin fura da nono. Sun yi ake so ana son fura a wurin. Shi ne.
A tambayan ka shine kafirin da ke shan giya, wanda giya halal ne a wurin shi, yazo yake so ya sai hura da nonon ka, ko ba shi ne tambayan ba? Eh, za kai za ka tambaye?
Halacci.
Ya halatta ka sayar wa kafiri abin da ke halal a wurinka, ba ruwanka da abin da zai yi. Ka fahimta?
Idan muka ba su kaya, suna ɗora nasu ribar. In sun siya sai su ba mu. To wannan mu taimake su wajen gina kamfanin su ba na sai da giya.
To wanda yake cewa Allah na da ɗa, wannan dan Allah na da ɗan nan bai fi tsanani ba kan shashagiya. Eh, kuma an ce ka ci abinci shi.
Da ba tambaya
Eh.
Wato mu bar shishigi a shari'a. An yadda mu yi tijara, an yadda mu yi tijara da su. In yazo yana so ya sayi kayan ka na halal, ka sayar mishi, ba ruwanka da abin da zai bayar su. Ka fahimta? Eh, kakka buɗa wa la tasalu an asha'in tubda lakum tasu'ukum.
Allah ya saka mana da alkhairi.
Eh, wato sura kara. Qala Yahya sami'tu Malikan yaqul. Yahya yana cewa Malik naji yana cewa wa dhalika an yakuna ar-rajul al-muftara alayhi yakhafu in kushifa dhalika minhu an taquma alayhi bayyina. Wato wanda ya kasance haka ne domin wanda yake an mai ƙarya yana tsoro cewa wato in ya khafu in kushifa, wato in an bayyana al'amarin shi za a samu dalili hujja akan shi. Fa idza kana ala ma wasaftu fa'afa, in ya kasance abin da ka bayyana sai shi kuma mutumin ya yi afuwa, jaza afuwa, afuwan shi an yarda da shi. Wato duk lokacin da aka yi ƙazfi, mutum yana da haƙƙi, an mai ƙazafi, yan aka zo ya ba da dalili ko ya afuwa, to an yarda a karɓi afuwan wanda aka yi wa ƙazafi. Ba za a ce a ya zo wurin liman ba, ba za a sai an zartar da wannan hukunci.
Allah ya saka mana da alkhairi.
Amin.
Wannan malam yake tambaya, ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, mutum ne musulmi yake tare da wata wadda yake ba musulma ba, suna ɗan soyayya su haka, sai daga ƙarshe sai ita wannan wadda ba musulman ba sai ta musulunta. A ranar da ta musulunta sai aka ɗaura musu aure nan take, babu wani istibra'i ko wani abu. Shin malam, ya matsayin wannan auren yake?
Babu aure tsakaninsu, domin duk mutumin da ya zina da mace sai ta yi istibra'i kafin sake aurenta. Kuma istibra'i na ɗiya shine jini uku ko, yes, ko tsarki uku. Amma in baiwa ce, to wannan ko tsarki ɗaya ana istibra'i da baiwa. Saboda haka sai ya fas a raba wannan aure, sai ta yi idda, ta yi komai, sannan sake aurenta.
Wannan yake cewa Allah ji kan malam. Ya ce akar makallahu, ina neman ƙarin bayani a cikin halaccin cin abincin ahalil kitab. Ya ce ayar da ta ce kada musulmi
Wa ta'amul ladzina utul kitaba hillul lakum wa ta'amuhum hillul lakum.
Kada musulmi su ci abincin da ba a ambaci yankan da ba a ambaci sunan Allah a ciki ba. Ya ce shin malam, da waccan ayar da wannan ayar akwai karo a tsakaninsu?
Aya ba ta karo da aya. Wala takulu mimma lam yuzkar ismullahi alayhi wa innahu lafisq. Wannan aya duk abin da ba a ambaci bismillahi Allahu akbar ba aka yanka kakkace. Amma sai aya cikin wannan umumin sai aka je aka cire na ahlul kitab. Kakkaci wani abincin da ba yanka sunan Allah ba, amma in ahlul kitab suka yanka ka ci. Shi ne kullu an makhsus. Kada wani ya shigo cikin wannan masallaci, kada wani ya shigo cikin wannan masallaci, ba shi ne an ba, sai dai liman da na'ibi. Akwai matsala? Akwai karo? To.
Tambayar shi ta biyu ya ce malam, ina neman ƙarin bayani yadda na Maryam ta ɗauki cikin Annabi Isa alaihi
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya ce a likitance, domin a kore shubuha da Kiristoci suke jefawa mabiyansu cewa Annabi Isa ɗan Allah ne. Ina ganin shi mai wannan tambaya kamar likita ne, saboda a kore
Ko abin da yake nufi cewa ya za a yi mace ta zama tana da ciki ko? In dai har shine dalili suke ɗauka cewa Allah a ɗan Allah ne, to Allah ya riga ya bada ansa: inna mathala Isa inda Allah ka mathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu. In har kana mamakin mace ta haifi namiji, to ga wanda shi ba macen ba namijin an haifi, an halatta shi. Allah ya riga ya bada ansa.
Wannan yake tambaya ce akan makallahu, limamin mu ne Muke bi sallar isha, bayan ya karanta Fatiha ya karanta sura, ya kai ƙarshe sai ya zo ya karanta ƙul huwallahu ahad. Ya ce bayan mun gama sallah sai muka je muka samu limamin muka yi mai tambaya, malam ya aka yi waccan sura da kai ba ta yi ba ne sai ka ƙara da ƙul huwallahu ahad? Sai ce mishi ai akwai sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kawo waɗansu suka kawo ƙarar shi gaban manzon Allah, sai ya ce yana karanta musu ƙul huwallahu ahad. Sai annabi ya tambaye shi sai ya ce mishi me yasa kake karanta ƙul huwallahu ahad? Ya ce saboda ina son ta ne. Ya ce to sai shi malami ya ba mana amsa, ya ce shin malam shi mu yin wannan abin halat ne ko dai ƙari ne daga wajen malamai?
To, an karhanta ka karanta sura biyu a cikin raka'a ɗaya. Me karhancin ko shine ba sunna ta gudanar da wannan aiki ba. Amma yana ɓata sallah? Bai ɓata sallah. Amma makruhi ne ka karanta sura biyu a cikin raka'a ɗaya. Amma shin yana ɓata sallah? Bai ɓata sallah. Kullum mutane su guji ƙirƙiro wani abu a cikin addini. Kun ga yanzu yayi wannan ya zama musu fitina. Ya je ya karanta shi wancan kowace sallah kowace raka'a ya tashi qul huwallahu ahad, kowace raka'a qul huwallahu ahad yake karantawa. In kai haka sallar ka tayi, sallar ka tayi. Amma in dai da zaka canja wata sura, domin ita ma sura karanta shi akwai wa'azi da tunatarwa. Kuma Allah ya ce wa aqimis salata li dhikri, don ambaton shi ne da tunato da shi da kuma tuna ranar tashin kiyama. In kun lura duk yawancin ayoyi maganan tashin kiyama ne da maganan hisabi. Ya a yanka canja mutane surori, amma abu karanta sura biyu a cikin raka ɗaya shine makaruhi.
Sallu ala nabi.
Gani ba Allah, gani ba Allah ya zo. Ya alaikum salam. Hukuncin me?
Cin abinci.
Eh. Abinda abincin da Ahlul kitabi suka yanka dan Kirsimati makaruhi ne cin shi. Wanda suka yanka dan kansu halal ne cin shi.
Sallu ala nabi. Akwai wata ɗaliba za a yi mata aiki.
Ya ce wa makara aka kira ta wani ya ala riƙe riƙa wani makara su mutu aka sa kira ta wasa
Shine sura biyu ko wanda ya fi haka a cikin raka da wannan makaruhi ne, bai ɓata sallah.
Akwai wata ɗaliba da za a yi operation, tana nema a sa ta addu'a Allah ya sa a yi nasara.
Bai ɓata sallah.
Akwai wani ɗalibi da ya karatu ya gaba yana neman aiki, Allah ka ba shi aiki.
Amin.
Sallu ala nabi.
Eh?
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ban san shi ba. To shi kenan. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Tarurruka da malam yake zuwa domin samo mafita a wannan ƙasa, Allah ya sa a dace a cikin shi. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Akwai ɗan agaji ɗaya ɗan Hizba namu wanda yake nan masallaci, wanda yake Usman, magyat mashi ta rasu, Allah ya gafarta mata, Allah ya yafe mata, Allah ya sa ta huta. Akwai taro kuma da za a yi na mega gobe, yanzu ake gaya min, saboda haka ma bai faɗi lokacin ba. To bayan sallan azahar ne za a yi taron, da a kuma ina za a yi? To ya kashe faɗa ƙarfe 2, kace bayan sallar azahar, ko da yaushe ana sallar azahar a yi ƙarfe 1 12. So ƙarfe 2 za a yi taron insha Allah ta'ala, ga wanda abin ya shafa sai su je insha Allah ta'ala.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث وأصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ba na kowa da kowa ba ne. Waɗanda suka sa a harkar gona.
Malam Hussein. Muna maka murna malam Profesa. Muna maka murna, sarkin ka ne.
Ban ga wannan ya zo ba.
Malam na ne makaranta ya tsara makaranta. Ni ne wakilin shi.
To ai zaman da za ka ce za mu yi ne ba, amma dai na isar da malam dukkan saƙonni, amma shawara na ci da za mu yi.